Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rasu. ‘'Ya'yan Nasiru El Rufa'i sun fita daga Musulunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babban malamin addinin Musulunci kuma jagora shugaba a ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya riga mu gidan gaskiya, wato ya rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu muke samun labarin rasuwan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, babban malamin addinin Musulunci a da ke jihar Bauchi. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa kurakuransa.
Allah ya wa Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya masa rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alkawarin Allah gaskiya ne, kullu nafsin za'iqatul maut. Yanzu muke samun labarin rasuwan babban malamin addinin Musulunci wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
‘Yan uwa masoya manzo Allah, muna mika ta'aziyar mu ga dukkan masoya baki ɗaya. Allah ya ƙara ma shehun kusanci ya kuma ya ba mu albarkacin su. Ba mu da wani abu da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hakika wannan ayar ta cikin Alƙur'ani mai girma, musulmi da ma wanda ba musulmi ba babu wanda bai santa ba. Wato ayar kullu nafsin dha'iqatul maut, dukkan mai rai sai ya ɗanɗana ɗacin mutuwa. Mai rai kuma a nan ana nufin dukkan mai rai, ba iya ɗan adam kaɗai ba. Dabbobi suna ciki, tsuntsaye suna ciki, ƙwari suna ciki da dai sauransu. Kowa da ke rayuwa a wannan doron duniyar ya yadda ya kuma gamsu cewa babu wanda zai rayu har abada. Wannan da kuke gani wallafa ce wadda kai tsaye muka ɗauko ta daga shafin BBC Hausa, wato screenshot. Ga kuma abin da BBC suka rubuta a wallafar, inda suka ce, jagoran ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya rasu ne da asubahin ranar Alhamis. Malamin ya rasu ne a wani asibiti da ke jihar Bauchi sakamakon 'yar gajeriyar jinya. Majiyoyi daga iyalansa sun ce za a yi jana'izar shehin malamin ne a ranar Juma'a. Fitaccen malamin addinin Musuluncin ya rayu tsawon shekaru 100 a duniya, inda ya rasu ya bar 'ya'ya da jikoki masu yawa. Cikakken labari kan rasuwar malamin na nan tafe, ku kasance da mu. A ƙarƙashin wata wallafa da aka yi akan wannan mutuwa ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi, mun ɗauko muku kaɗan daga cikin ra'ayoyin mutane, wato abin da wasu ke faɗa a gurin comment, inda wani mai suna Lord Z ya ce, Allah ya ƙara nauyin ƙasa, saura wannan. Sai ya saka hoton Sheikh Ahmad Gumi, wato yana nufin saura Sheikh Ahmad Gumi. Shi kuma wani mai suna Namu Anaconda ya ce, wanda ya yadda Dahiru Bauchi ya yi mushe, don Allah ya yi min like. Shi kuma Saminu Ibrahim kyakkyawar addu'a ya yi ga mamacin, inda ya ce, amin summa amin, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, Allah ya ba da haƙurin rashi. Maya anka addu'a ya yi amma dai ta habaici, inda ya ce, Shehu Tijjani ya ji ƙanshi ya sa shi a aljanna. Shi kuma Abbas Khalid gyara ya yi ga wanda ya wallafar mutuwar, cewa ba malamin addinin Musulunci za a ce ba, malamin Tijjaniya za a ce. Haka dai mutane ke ta faɗin albarkacin bakinsu akan wannan rasuwa da aka yi ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda wasu ke yin mummunar addu'a akan mutuwar, wasu kuma ke yin kyakkyawar addu'a, wanda da alama 'yan izala ne ke yin mummunar addu'a akan mutuwar. Kasancewar Sheikh Dahiru Bauchin malami ne a Tijjaniya, hasali ma jagora ne kuma shugaba a ɗariƙar Tijjaniya. To kamar dai yadda muka karanto muku a wallafar BBC Hausa cewa gobe Juma'a in Allah ya kai mu za a jana'izar wannan malami wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Muna fata Allah ya ji kansa ya masa rahama, ya yafe masa dukkan kurakuransa. Amin summa amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma, 'ya'ya a gurin tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i sun fita daga addinin Musulunci. Wannan al'amari dai ya ba wa mutane mamaki ya kuma ɗaure musu kai. Kasancewar duk duniya an yadda babu wani addini da yake yawan samun mabiya a koda yaushe kamar addinin Musulunci. To amma kuma sai gashi kwatsam Waɗansu da aka haife su a cikin Musuluncin sun fice fit daga addinin, wato wasu 'ya'ya biyu na tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, masu suna Ibrahim Nasiru El Rufa'i da Bilkisu Nasiru El Rufa'i. Shi dai Ibrahim shine ɗan auta a gurin matar Nasiru El Rufa'i ta farko, wato uwar gidansa, mai suna Hajiya Hadiza, inda Ibrahim ɗan nata ya fito a fili ya bayyana cewa shi fa kwata-kwata bai yarda cewa akwai Allah ba, inda ya tabbatar da cewa shi ba musulmi ba ne, sannan kuma ba Kirista ba ne. Ita kuwa Bilkisu ita ce babbar 'ya a gurin matar Malam Nasiru El Rufa'i ta biyu, wato Barista Asiya, inda Bilkisu ta bayyana ƙarara cewa tana tare kuma tana goyon bayan masu auren jinsi 100%, wato masu auren da namiji zai auri namiji ɗan uwansa, ko kuma mace ta auri mace 'yar uwarta. Su dai waɗannan 'ya'ya, wato Ibrahim da Bilkis na tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, dukkansu a halin yanzu ba sa jihar Kaduna, hasali ma ba sa Najeriya gaba ɗaya, suna can ƙasashen waje, daga can ɗin ne kuma suke wannan wallafe-wallafe, wanda Ibrahim shi da bakinsa ya ce wayewarsa da iliminsa ta fi ƙarfin ya zama mai addini, don haka kwata-kwata baya addini, bai kuma yadda da addinin ba, walau addinin Musulunci walau Kiristanci.
Ban so in fito in yi ma 'yan al'ummar Najeriya, musulman Najeriya magana ba, amma dole ne ya sa. Saboda 'ya'yan Bayahude, Yahudawa 'ya'yan Bayahudi, 'yan Rufa'i Bayahudi ne, wanda ma ba su sani ba ya kamata a ce sun sani since mutanen da ya zamanto cewa suke kamar a area fada da ainihin ƙaura sun san cewa 'yan Rufa'i suna da ciwon hauka. Confirm wannan uwarsa mahaukaciya ce, kowa ya sani. Uwar 'yan Rufa'i tana yawo a titi ne har sai da ya hau mulki sannan ya zamanto cewa aka sanya mata sasari a gida. To da haka don ita 'yan Rufa'i ko 'ya'yan 'yan Rufa'i sun fito sun bardanta kansu da addini. To ai waɗannan ba ahalin addini ba ne. Ba ma wai buƙata ba ne ba ma ya zamanto cewa wani musulmi ko mumini ko kuma wani ɗan Najeriya ma ya damu da wannan. Saboda shi El Rufai da kansa shi ya ce dama shi ba musulunci yake ba, ba Yahude ne, Yahudanci yake, ɗan kwantizil ne. Sannan kuma zai zamanto ita yarinyarsa don ta fito ta tana kare al'adan jinsi na maganan abin nan, to ita dama ai ba musulma ba ce. Sannan zai zamanto hijabi ne kawai take sawa. Da haka kuma 'yan Rufa'i ka cuci 'yan Najeriya, ka cuci al'umman musulmi, ka cuci al'umman mutanen Zaria. Mu mun san wane ne kai 'yan Rufa'i, kai dan mahaukaciya ne, kai kuma mahaukaci, sannan 'ya'yanka mahaukata. Da haka wannan ina son al'umman musulmi, ina lallashin su, ina baku haƙuri, kawai ku tafi da tsinuwa ga 'yan Rufa'i da iyalan 'yan Rufa'i da duk wanda suke son 'yan Rufa'i. 'Yan Rufa'i Allah ya tsine maka da kai da ahalinka, Allah kuma ya tsine maku ku ahalin 'yan Rufa'i wanda suka ji wannan zafin tsinuwan, wanda suke son 'yan Rufa'i ma Allah ka tsine masu, wanda suka ji zafin wannan tsinuwan Allah ta'ala ka tsine masu. 'Yan Rufa'i ya fito ya harbe ni da bindiga ba ɗaya ba ba biyu ba. 'Yan Rufa'i ya kama mutane ya ɗaure ya yi masaka da su. Da haka menene man qatala mu'minan fa jazaohu jahannama khalidina fiha wa ghadaba alayhi wa la'natullahi alayhi wa adallahu azaban alima. 'Yan Rufa'i a wajen Allah la'ananne ne, tsinanne ne, dan wuta ne.
Guys, a matsayinmu na musulmi, idan ɗan uwanmu musulmi ya samu ɓacewa daga hanya ko ya samu wani tuntuɓe, abin da ya kamata mu ringa ɗaya biyu ne. In ma dai in kana da alaƙa da shi ka kira shi ka gyara mishi, ko kuma idan baka da alaƙa da mutum ka mishi addu'a. Dangane da wannan da ake ta yaɗawa ana cewa ɗan El Rufa'i ne ya yi ridda, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Guys, da yawa ana yaɗa labarin, da yawa na fuskanci mutane irin suna yaɗa shi ba da takaici ba, da yawa dan farin ciki ana ƙoƙarin nuna cewa ɗan gidan wane yayi kaza. Duk da ni ban da tabbas ko ɗan gidansa ne ko ba ɗan gidan shi ba ne ba. Ko wani da na gani a Facebook kawai ya ɗauko hoton shi, hoton wata mace da hoton El Rufa'i, ga 'yan El Rufa'i nan sun yi ridda kaza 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 kaza. Wasu na cewa ai shine illa kai yara ƙasar waje. Bullshit. Idan kana da kuɗi ka ɗauki kuɗi ka kai yaron ka ƙasar waje karatu, amma ka tabbatar yana da background na addini kawai shine. 'Ya'yan Hausawa miliyan nawa ne suke ƙasar wajen, duk wasu gyaruwa ma suka ƙara yi, za a fake da wannan a zuwa. In kana da dama ka kai ɗanka ƙasar waje ya karatu, dan da yawa sai ɗanka ya fita zai ma gane ina aka sa gaba, kun gane? So kar ka sake wannan abun ya zama wannan, kawai ka mishi addu'a ka bashi ilimin addini number one. Sannan kuma na biyu, kai Ko da ma baka da kuɗi, akwai hanyoyi da ake neman jami'o'i, ka tabbatar ka yi ka shiga ko ina ka nemi ilimi mai amfani. Kar wannan abin ya sace zuciyarka ko zuciyarka wajen ka nemi karatu ka tafi ƙasar waje, ko kuma ka kai ɗanka in kana da dama. Kar ma ka sake ka saurari wannan abin. Sannan guys, look at this guy, look at him so well. Idan kuka kalle shi za ku ga jikin shi ya nuna akwai rashin lafiya. Look at him very well. Sannan ku kalli yanayin magana shi da yadda yake furci, intonations, hawa da saukan kalmar shi. Kun san cikin nan akwai wata 'yan matsala. Kun san akwai matsala a nan. Sannan ku kalli akwai maganar da ya fara sai ba da misali wani ya ce mishi arne. To kun ga irin illar da take sawa irin wa'annan 'yan bokon suke ɓata kenan a mafi yawan lokaci. Na farko bari ku ji. Za su zauna a cikin al'ummanmu ta musulmi a gida, sun zauna a gida sai su ga komai namu mara kyau, yanayin rayuwarmu mara kyau. Me nake nufi da yanayin rayuwarmu mara kyau? Za ku ga mu ne yi wa juna mugunta, cuta, ha'inci. To sai suka je ƙasar waje. Idan suka je ƙasar waje sai su ga komai tsaf-tsaf, sai su ga abin da ake ce mishi system yana aiki, sai su ga abin da ake ce musu policy system yana aiki, sai su ga abin da ake ce mishi harkar law, doka tana aiki, sai su ga abin da yake technology, sai su ga gwamnati ta ba da kaza. Kwakwalwarsu sai ta fara tunanin a'a, kenan wa'ancan da suke wannan rayuwar kuma suke cewa su musulmai ne, me yasa suke irin wannan abubuwa? O kenan waɗannan sun fi. Sai ku ji kwakwalwarsu ta fara samun shuba tun da dama ba su san musulunci a littafi ba. Ko kuma idan aka yi rashin sa'a, irin wanda yake alakanta shi da kansa da addini a matsayin malami misali, sai ya samu tuntuɓe ko kuma da gangan da son zuciya sai yi wani abu wanda yake mai muni. Su kuma waɗannan sai su kuskuren fahimtar cewa shi faɗan adam ne, sai su ƙoƙarin gane cewa, sai su tunanin cewa ai addini ne ya koyar da wannan abun. Idan suka je kuma suka ga yadda farare suke, sai su ga ai abin ya fi ba da ma'ana, wanda kuma musulunci shi ma haka ya koyar fa, amma ɗabi'ar mutane ce daban kuma koyarwar musuluncin daban, wanda duk mun san haka muke rayuwa. To su kuma sai su ko fuskanci wannan ba daidai ba, sai su yi tunanin ai musuluncin ne. Idan suka yi wani abun ba daidai ba, kamar yadda wannan gayan ya faɗa, wani ya ce mashi arni, kuma sai ga mutanen mu suna ƙara harbutsa su, suna gaya musu kalma marasa daɗi, suna jefa su wuta. To daga nan kawai sai su harbutse kawai, sai su yi abin da bai dace ba. Yawanci irin abin da yake faruwa da wayannan kenan. So shi yasa idan kana da ra'ayi a irin wannan, ka bincika ka ga me ya faru da mutum. In za ka iya gyara mishi, ka gyara mishi, in ba za ka iya ba, ka mishi addu'a. Amma da yawa muna yaɗawa ɗan gidan wane kaza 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 kaza, da yawa da yawa da wannan ma'anar na ga na fuskanci mutane suna yaɗawa. To shi yasa guys, ciyar da ɗanka halal yana da matuƙar muhimmanci. Maki alaihi salatu wasalam ya ce la yadkhulul jannata jasadun guziya bil haram. Jikin da aka gina shi da haram ba zai shiga aljanna ba. To wannan ciyarwar ta haram za ta iya haifar da komai da komai, kamar yadda wannan gayan yake cewa, Machiavelli ne ko Nikola Tesla yake cewa everything is connected to everything else. Wannan iya ciyarwa da haramun din za ta iya zuwa, kan gane, hannun gizo-gizo ne, za ta iya zuwa ko ina, za ta iya zuwa ko ina. Sannan masu ƙoƙarin hukunci, yi wa mutum hukunci saboda wani tuntuɓe da ya samu, kai ma baka san gobe a ya zaka tashi ba, ba wanda yake da garanti, baka san me zai same ka ba, yaushe zai same ka ba, baka san akan me zaka mutu ba, baka da tabbas. Sai dai mai ƙoƙarin Allah ya datar da mu akan daidai har zuwa ƙarshe.